Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, wadda kuma shine ya zo daidai da 10 ga watan 4 miladiya ta 2022. Majalisin mu na karatun mu na tafsirin Alqur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Yau da yake Allah za mu fassara aya ta 19 zuwa aya ta 20.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce auka sayyibin minas sama'i. Wasu daga cikin malamai kuma Al-Qurtubi ya ce au a nan ma'ananta wawun ne. Wa kasayyibin minas sama'i wa kasayyibin fihi zulumatin au kasayyibin fihi zulumatun. Allah ya ce da kuma ruwan sama, ko kuma ga wani misali daban na ruwan sama mai yawan gaske wadda yake ɗauke da duffai, saboda ga duhun hadiri, ga duhun dare, ga duhun ruwan sama. Kaga duffai ne da yawa, wani duhu kan duhu. To shi yasa Allah sarki yake cewa auka sayyibin, ko kuma wani ruwani, wani duffai ne, wani ruwa ne mai tsananin duhu wadda fihi zulumatun, a cikin wannan ruwan akwai duffai masu yawan gaske. Waradun, Allah ya ce akwai kuma tsawa mai girman gaske. Wa barqun, akwai kuma walƙiya da take haskawa. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, Allah ya ce munafikan suna sanya kan yatsunsu a cikin kunnuwansu, minas sawa'iqi, dan tsawar da ke damunsu, dan tsawar waki da ke damunsu, sai suke sa hannayensu a cikin kunne dan su toshe kunnuwansu. Hadar al-maut, Allah ya ce suna haka ne domin jin tsoron mutuwa kada ta ɗauke su, ganin su wannan tsawar za ta ce rayuwarsu. Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin, Allah madaukin sarki ya kewayi kafirai da ilimin sa. Yakadul barqu yakhtafu absarahum, Allah ya ce saura kiris walƙiya ta cire gannansu. Kullama adaa lahum mashawfihi, duk lokacin da walƙiya ta dan haska inda suke, Allah ya ce mashawfihi, sai su samu daman yin tafiya a cikin wannan duhuwar. Wa idza azlama alaihim qamu, Allah ya ce amma kuma idan wannan walƙiyar ta ɗauke, duhu ya mamaye su, Allah ya ce qamu, sai su tsaya a cikin duhun. Walau sha Allah, idan da Allah madaukin sarki ya so, inda Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim, da Allah ya tafiyar da jinsu gaba ɗaya, wa absarihim, da Allah ya tafiyar da gannansu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah madaukin sarki mai iko ne bisa dukkan komai. Wayannan su ne ayoyi guda biyu da suke cikin Suratul Baqara, ci gaba da bayani akan halin da munafikai ke ciki. Wannan shi aya ta 19 da aya ta 20. Anan Allah yana ƙara ba mu misali ne na biyu bayan misalin da ya ba mu a baya, masaluhum kamathal ladhi istawqada naran, mun yi magana akan shi jiya. To Allah sai ya ci gaba da ba mu misali akan munafikai, kaman mutum ne yake tafiya a cikin duhun dare. Idan mutum ya tafiya a cikin duhun dare, ko da babu komai da ya karu a kansa dai zaka tarar da yana cikin tsorata, saboda musamman a wancan lokaci da ake tafiya a cikin dazuzzuka, ake tafiya a cikin kwazazzabai, da haka kuma dajin cike yake da kayan abubuwa masu tsoratarwa, baka san me ke gabanka ba, baka san me ke binka a baya ba.
Da haka idan kana tafiya a cikin duffai zaka dinga jin tsoron me wani abu zai afka maka. To Allah sarki yana ba mu misali na halin da munafikai suke, kaman munafiki, na halin da munafikai suke kaman matafiyi ne yake tafiya a cikin duhuwar dare, da haka sai ruwan sama ya barke kaman da bakin ƙwarya. Da ruwan sama ya barke, sannan a bayan ruwan sama dama kuma yana cikin duhuwar dare, ga ruwan sama ya barke, ga duhun gajimare, ga duhun da yake ciki. Da haka da ake wannan ruwan Allah sai ya taimake shi. Da ake wannan ruwan kawai sai ya ga walƙiya ta haska. Da ya ga walƙiya ta haska sai ta haska ɗan inda yake kewaye da shi. Da kaga daga nan zai ya gani abin da yake hagunsa da damansa da gaban shi da bayansa. Zai ɗan ƙara gaba ma kaɗan na ɗan abin da ya kalla kafin walƙiyar ta ɗauke. To Allah ya ce sai ɗan yi tafiya kaɗan a cikin wannan walƙiyar kamin ya neme ta ya rasa. Sannan bayan nan sai Allah ya saukar da cida, ya saukar da tsawa. Wannan tsawar da yake kaga yana cikin daji, ga tsananin duhun dare, ga tsananin ruwan sama, ga tsananin gajimare, da aka duhuwa ta mai duhuwa, idan ya ji wannan ƙarar dole zai tsorata. Allah ya ce da ya ji wannan ƙarar sai ya tsorata. Da ya tsorata sai sa hannunsa a cikin kunnensa dan kada ya ji tsawar da za ta iya halakar da shi. Allah ya ce shi yana ganin sa hannun shi a cikin kunnen shi kaman zai hana tsawar cutar da shi, kaman za ta iya hana shi mutuwa. Allah ya ce to amma kuma bai sani ba, Allah sarki ya kewaye dukkan abin da yake kewaye da shi ta kowane gefe. Nan kaga misali Ubangiji yana gaya mana akan halin munafukai ne. Su munafukai suna rayuwa ne a cikin duhu kala-kala. Duk lokacin da musulmai suka samu ganima, munafiki burinsa shine zai yi sauri yayi gaggawa ya ga an zo an raba wannan ganimar da shi, saboda shi ma yana ganin shi ma musulmi ne. Da haka tunda shi ma musulmi ne ya cancanci a ci an raba wannan ganimar da shi. Da haka zai yi sauri ya zo ya tsaya a shiga layi a rubuta sunan shi a raba ganima da shi. Da haka dan wannan ganimar da ya samu, dan wannan abin da ya mora, shine fa iya hasken kaman ka ce mutumin da yake cikin duhuwa ne, walƙiya ko kuma hasken walƙiya ya dan haska shi, ya dan ga gaban shi ga bayansa. Dan wannan seconds da wannan matafin ke ganin hasken walƙiya shine fa dan iya abin da munafiki ke mora na dan wannan ganimar da yake samu idan an je yaƙi an dawo a bashi. Kaga wani abu da wuce dan seconds ba, to ya kwatanta da azabar da zai shiga, da wahalar da zai fada, da tashin hankalin da zai fuskanta, kaman kwatankwacin dan seconds ne da matafiyin nan da ke cikin duhu yake ganin walƙiya. Sannan duk lokacin da wannan misali Ubangiji yake ba mu na yanayin da Allah madaukakin sarki idan ya saukar da ayoyin Qur'ani, munafiki sai ya firgita, sai ya razana. Daga sun ji an fara karantowa Annabi sallallahu alaihi wasallam ayoyi, daga sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jikin shi yayi nauyi, kan shi yayi nauyi, goshin shi ya fara zufa, sai su ce to za su saukar da aya. Za su firgita, su tsorata, su razana dan tunaninsu za a saukar da aya da za ta tona asirinsu. To wannan yanzu Ubangiji yana ba mu misalin halin da suke fadawa idan annabi ana saukan masa Qur'ani. Muna ganewa? To lokacin da tsawa ke saukowa daga sama, kaga suna tsorata har kaman za su toshe kunnen su ko suna toshe kunnen saboda tsananin tsawar. To Allah sai ya kwatanta wannan sakowar ƙaran daga sama kaman sakowar wahayi daga sama, yadda matafiyin can baya son jin wannan ƙarar, haka wayannan munafikan ba sa son jin Qur'ani dan suna ganin kamar asirin su za a tona. Muna gane misalin da Allah yake bayarwa? Sannan munafikai a kore yaushe ba su son jin an sakar manzon Allah aya. A ce shi matafiyin yana toshe kunnensa dan kada ya ji tsawa. To su ma haka munafikai daga an ce musu gashi Ubangiji ya sakar manzon Allah Qur'ani, sai su toshe kunnensu, su a mu ba mu da buƙatar ji, ba masu, saboda za mu ji abin da zai tayar mana hankali ne, mai yawa ma mu ji abin da zai sanadiyar mutuwar mu, da haka ba ma son ji. Allah madaukin sarki ya tabbatar musu cewa Allah fa mai iko ne akan komai. Kenan ko da idan an sakar manzon Allah ayoyin Qur'ani suna toshe kunnen su, ba sa son ji, ba sa son gani. Allah ya ce to ai abin mai sauƙi ne a wajen Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Idan da Ubangiji ya so, walau sha Allah, inda Allah ya so, la dhahaba Allah, la dhahaba bi sam'ihim, da Allah ya tafiyar da jinsu, wa absarihim, da ganin su. Kenan ba ma sai sun toshe ma kunnen su za su ma ki jin Qur'anin ba. Inda Allah ya so zai toshe kunnan nasu ya zama suna son ji ma ba za ma su ji ba ma.
Ba sun toshe kunne ba. Suna son gani ba, koda suna son gani Allah sai ya hana su ganin. Da haka koda za su so ganin, Allah sai ya hana su idan ba ma sai ma sun gani ba. Da haka idan Ubangiji ya rufe idanka, kaga ba ma sai ka rufe idanka ba ma zaka ce bari rufe idona dan karin gani. To idan da ba ka gani. To shi sa Allah ya ce Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Da haka in ya so zai toshe kunnen su ya zama ba sa ma jin gaskiyar, zai toshe ganin su ya zama ba sa ma ganin gaskiyar. Yanzu ai suna rufewa da hannu ne ko suna rufewa da yatsu ne ko? Allah ya ce to ikon Allah ne sa Ubangiji ya bar su da kunnuwa, ya bar su da idanuwa. Da ya so da ya tafiyar da kunnuwansu, ya tafiyar da gannansu. Galibin malaman tafsiri tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa malaman da suke ƙasa sun fassara as-sayyib au kasayyibin ko kuma kwatankwacin ruwan sama. Sun fassara as-sayyib da al-matsaru shadid, ruwan sama mai yawan gaske. Kusan galibin sabon manzo Allah suka fassara wannan wajen. Shine fassara Abdullahi dan Mas'udu, Abdullahi dan Abbas, da kuma cikin tabi'an samu Abul Aliya da Mujahid da Sa'id ibn Jubair da Ata da Al-Hasan al-Basri da Qatada da kuma Atiyat al-Aufi. Duka wayannan sahabbai da tabi'ai haka suka fassara auka sayyibin ko kuma ruwan sama ne mai yawa. Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa Allah ne yake ba mu ruwan sama. Ubangiji yana da taskar da yake ajiye ruwan sama. Taskar nan Ubangiji yana yin ta ne a sama don ya saukar wa mutane gwargwadon buƙatar su, kuma yana saukarwa waje-waje. Wannan ruwan da yake saukowa, idan Ubangiji da ya ga dama da ba zai saukar wa kowa ba, wani zai so ya samu ruwan ma bai isa ya samu ba. Kamar misali a cikin suratul Waqi'a aya ta 68, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Da haka da Allah ya ce auka sayyibin ko kuma ruwan sama mai yawa, Allah ne yake saukarwa. Da haka duk ruwan da ya sauko, Allah ne ya ga dama ya saukar da shi. Allah ya ce afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, shin wai ba ku ganin ruwan da kuke sha ne? A fiye wata ne? A ruwan roba ne? A ruwan rijiya ne? Ruwan dam ne? Ruwan gulbi ne? Duk ruwan da ka sha, Allah ya ce a antum anzaltumuhu minal muzni, wai shin ku ka saukar da shi daga giragizai ne, am nahanul munzilun, ko kuma mu ne masu saukarwa? Allah ne kada yake saukar da ruwan sama. Idan Allah bai so ba, babu wanda yake samu ruwa. Yanzu a zafin namu yau ai da ta mu da haka mana ruwa ai. To amma Allah bai so ba. Da haka Ubangiji ne yake da taskokin ruwa a sama. Zamu ji yadda Ubangiji yake tsara rabe-raben ruwa a gaba kaɗan yanzu. Da haka Ubangiji yana taskokin ruwa a sama, kuma Allah ya tsara yadda ruwan yake saukowa, yadda mala'ika yake tsara ruwan, yadda girgije yake tafiya, duka Ubangiji ya gaya mana. Shi munafiki a kore yaushe Allah ya ce mana wa ra'adun. Munafiki zaka samu yadda a can Allah ya ce auka saybin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'adun, Allah ya ce akwai tsawa. Wannan tsawar yadda ka san mutum da tsawar gajimare zai tsorata. To shi fa munafiki Ubangiji ya ba mu misali, a koda yaushe munafiki yake rayuwa cikin tsorata yake. Yadda ka san tsawana tana razana ka ko, to shi munafiki an yi tsawar ba yi tsawar ba, an saukar da Qur'ani ba saukar ba, a tsarge yake a koda yaushe, a tsorace yake, saboda tunanin mai yiwa Allah zai saukar da aya tona mishi asiri. Kullum a tsorace yake. Misali, Ubangiji ya gaya mana halin tsoratar su a cikin suratul Munafiqun aya ta 4. Ka nemo ta. Wa idza ra'aytahum.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Aha. Yanzu in wannan ayar da ke cikin suratul Munafiqun aya ta 4 za ta gaya maka asali da suke rayuwa. A cikin Bakara kamar kai ka ce Ubangiji ya ma musu marufin asiri. A nan Allah ya faɗi asalin yadda suke tsorata. Allah ya ce wa idza ra'aytahum, idan ka ga munafiki, ta'jibuka ajsamuhum, jikinsu zai baka mamaki. Za a gansu ga sunan masha Allah. Wa in yaqulu, Allah ya ce idan suna magana kuma tasma'a liqaulihim, zaka tsaya ka ji abin da za su faɗa saboda sun iya rafa mutum.
Sun yi tsarin magana, magana daki daki, filla filla, ɗaya ɗaya, sai an gamsar da kai. Allah ya ce ka annahum khushubun musannada, kai ka ce wani itace ne, kai ka ce wani katako ne jinginanne. Da haka za ka gan shi ƙyam a waje ɗaya, ga jiki Allah ya bashi masha Allah, sannan wajen iya magana kuma za ka same shi na da confidence. Yadda ka san itace gwafa a tsaye ƙyam ɗin nan, haka zai tsaya yana ma bayani, babu wani shakka da yake yi. Allah ya ce amma a waje ne haka, a zuciya fa yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Duk wata tsawa da za a wa musulmai ko a wa kafirai ko a musu, za su yi tsammanin kawai da su ake. Idan aka ce ya ayyuhan nas, sai ce to da mu ake. Ya ayyuhan ladhina, za ce to za a faɗi halin mu. Ya ayyuhan ladhina kafaru, za ce da mu ake. Da haka duk wata tsawa da Allah zai tsoratar ko tsawatar a cikin Qur'ani, sai su tsargu su ce da mu ake. Me yasa suke tsarguwa? Saboda sun sani cikin su babu kyau, wajen su ne mai kyau. Suna gudun kada Allah ya bankaɗa asirinsu. Da haka idan yanzu misali a nan, idan muna karatu, idan akwai yanzu wadda ɗan gulma ne a nan, ɗabi'a sai yana gulma. Idan muka magana a karatu akan yan gulma, kaga ban san shi ba, amma idan muka tashi zai ce tab, yau malam kuma karatun a kaina yayi. Haka wazi yake yi, har malamin mai karatun yana biyowa ya ciki da shi fa. Wani lokaci za ka yi karatu a kan kai karatun, haka karatu yake. To kaga shi munafiki da yake dama a tsarge yake, daga an yi magana sai ya ce da shi ake. Daga ana tsawatarwa aya ta sako zai ce to kaji ba, to da ya za mu musulunta, ana kallon mu ana zagin mu. Ba fa da shi ake ba kuma, amma kawai ne Ubangiji ya tsoratar ne. Da haka shi sa Allah ya ce ya sabuna kullu sayhatin alaihim, za su dinga tsammanin kowane tsoratarwa, kowane tsawa a kansu take dira. Humul adu, Allah ya ce wa'annan su ne asalin yan adawanka ya Muhammad. Fahdharhum, kai hankali da su, ka kula da su dan suna jikinka. Arnan da yana garin Makka tsakanin da shi akwai nisa ai, to amma wannan fa ga cinyarka ga cinyarsa. Allah ya ce kai hankali da su. Qatalahumullah, Allah madaukin sarki ya tsine musu albarka. Anna yufakun, wai me yasa ake karkatar da su, ake hana su bin Allah ne? Wai gashi suna kallon zahi ɗabi'un manzon Allah a gaban su, halayen manzon Allah a gaban su, amma suna kallo ake ɗauke su akai zuwa tafarkin kafirci. Haka Allah ya sake gaya mana halayensu a cikin surar Tauba aya ta 54 zuwa 57. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Me hikimar Allah akai?
إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Ga rantsuwa, ga rantsuwa.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Law yajiduna.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Allah madaukin sarki ya ce wa ma mana'ahum, barka ji sifar munafikai ɗaya ɗaya da Allah ya ta a nan. Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum. Sun kawo abin da ake kawowa na ciyarwa, na sadaka da ake tara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce a su ɗauki abin su baya su. Allah ya ce to ma mana'ahum, ba abin da ya hana an tuqbala minhum nafaqatuhum, a karɓi gudunmawa da suke bayarwa da sadaka da suke bayarwa, illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi.
Kawai face saboda sun kafirce wa Allah da manzon Allah ne. To a matsayin me za a karɓa? Arni ya taimaki musulunci kenan? Babu. Shi yasa Allah ya ce ba ma so. Sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah. Wala ya'tuna salata illa hum kusala. Allah ya ce kuma ba sa zuwa sallah masallaci tare da manzon Allah face jikinsu a mace. Akwai ta ayan ma cikin surat Tauba, ba mu ita. Wa idza qamu ila salati qamu, oh, nisa'i. Wa idza qamu ila salati qamu.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى ولا يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Yura'una nasa. Kaga Allah ya ce munafikai suna yaudaran Allah, yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah, wa huwa khadi'uhum. Allah yana maida martanin yaudarar su zuwa gare su. Allah ya ce wa idza qamu ila sala, idan suka tashi zuwa sallah tare da manzon Allah, qamu kusala. Allah ya ce sai su tashi suna masu mutuwar jiki, da kyar suke tafiya. Yura'una nas, suna nuna mutane cewa su masu ibada ne. Da haka za su zo azhar, za su zo la'asar, amma asbahi, isha'i, magariba duk ba sa zuwa. Kuma idan aka yi da sallah, ana sallama za su tashi su fita. Ba su ambatan Allah ma su sai dan kaɗan kawai, dan kaɗan ɗin ma dan a gasi ne, suwana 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 suwana, shikenan sun gama. Kawai fa shikenan sun gama. Eh, ba sa yi da yawa. To a nan ma shi sai Allah yake cewa illa wala ya'tuna salata illa hum kusala. Allah ya ce ba sa zuwa sallah face suna cikin mutuwar jiki, wala yunfiquna. Allah ya ce sannan gudunmawa daga sun kawo ma ya Muhammad, ba sa kawo gudunmawa illa hum karihun, sai idan an matsa musu, an tilasta musu, suna ganin abin ya zama dole dole. Sai ce kai, mu an ce kowa sai ya kawo wannan, kawai dai bari mu je, kawai dai an sa mana ido, wane ma an ci ya kawo, wane ma an ci ya kawo, an ce wane ya kai baka kawo ba, ana jira, jama'a taimaka, jama'a taimaka, mu matsa mana kai da haka, kawai mu matsa mana kai, za mu kawo ne kawai dan an matsa mana. Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum, ya Muhammad, duk dukiyar da suke da shi kada ta burge ka, wala auladuhum, ƴaƴan da suke da shi kada ya burge ka. Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Ubangiji ya ba su dukiya ne, ya ba su ƴaƴa ne dan ya azabtar da su da wannan dukiyar da wannan ƴaƴan a rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, sannan rayukansu su fita a lokacin da za su mutu. Wa yahlifuna, mun faɗi shekaran jiya dama cewa mutane masu bala'in rantsuwa. A nan Allah ya sake cewa wa yahlifuna billahi, in suka zo gabanka, suka zo gaban muminai, za su dinga muku rantsuwa da Allah, wani mashiga su ɓuya, lawallau ilaihi hum yajmahun. Allah ya ce wallahi da sun karkata zuwa wannan mafakar ko mabuyar ko wajen guduwan, Allah ya ce suna masu gaggawa su yi su shiga dan su bar gaban ku, dan kar ku gane su. Da haka me yasa suke neman guduwa? Allah ya ce qaumun yafra'un, a tsorace suke. Shine Allah ya ba mu misali a nan wara'adun, a tsorace kullum munafiki yake. Sannan Allah ya ce wallahu muhitun, Allah sarki ya kewaye abin da suke yi. Kaga munafiki kafiri ne. Da haka duk abin da yake yi Allah maɗaukin sarki ya kewaye shi. To duk wani kafiri ma Allah ya gaya mana abin da yake fa Allah ya kewaye shi da ilimin sa. Misali kamar cikin suratul Buruj aya ta 17 zuwa aya ta 20, hal ataka hadithul junud.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط.
Kaga a nan da Ubangiji tashi magana akan sauran arnan da sun fi wayannan munafikan zama arna ma, sai Allah ya ce Allah yake abin da suke yi. Allah ya ce shin ya Muhammad, hal ataka hadithul junud, shin labarin rundunonin sojojin mayaka kafirai ya zo maka? Fir'auna wa Thamud, labarin Fir'auna ya zo maka da Samudawa, labarin su ya zo maka, rundunar Fir'auna da suka yaƙi Annabi Musa, rundunar Samudawa labarin su ya zo maka. Balil ladhina kafaru fi takzib. Allah ya ce ka sani ya Muhammad, su fa kafirai a kore yaushe suna cikin ƙaryata ayoyin Allah ne kawai. Kowane arni, kowane kafiri bai da aiki face ga ya ƙaryata ayoyin Allah. Amma sai Allah ya ce wallahu min wara'ihim muhit. Allah yana baya da su, ya kewaye duk abin da suke yi.
Kamar da a nan Allah ya ce ya kewaye abin da munafukai suke yi, a can ma Allah ya ce ya kewaye abin da mutanen Fir'auna suka yi, Samudawa, Adawa, Allah ya kewaye abin da suka aikata gaba ɗaya. Allah madaukin sarki sai ya ce ya kadul barqu yakhtafu absarahum. Walqiya ta yi kusa da ta ɗauke gannansu. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da Allah yake ba da misali a can na walƙiya ta yi kusa da ta ɗauke gannansu shine Qur'ani sunayensu ɗaya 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 ɗaya. Shine yakadul barqu, yadda wancan matafiyin muka ba da labari walƙiya ta yi kusa ta ɗauke ganinsa, to shi ma fa munafikin. Allah madaukin sarki ya kawo mana misali, yadda ya kawo misalin ruwan sama a nan da sifan munafikai, Ubangiji ya sake kawo mana abin a sifar ruwan sama dan ya ba mu wani darasi na abin da ya buga mana misali a cikin suratul Baqara, mu ga abin ƙarara a cikin sifar ruwan sama, mu alakanta abin da halayen munafikai. Kamar misali a cikin suratul Nur aya ta 43.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Allahu akbar.
يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Anan Allah madaukin sarki ya ce alam tara, bari ku ji yanda Allah yake ruwan sama. Yanzu kaga muna ganin gajimare, to akwai abin da yake faruwa Ubangiji ruwan sama. Da nan Allah ya buga mana misali auka sayyibin, ruwan sama ya sako da mamako. Allah ya faɗi yadda yake haɗa ruwan ya zama taska a sama, ya zama tanka ganga ganga sannan a saukar. Allah ya ce alam tara, shin ba ku gani ne annallaha yuzji sahaban, Allah yana turo girgije, thumma yu'allifu bainahu, sannan Allah ya haɗa tsakaninsa. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fassara mana nan thumma yu'allifu bainahu, Allah haɗa tsakanin giragizai. Me ake nufi? Manzon Allah ya ce idan Ubangiji na so ya ruwan sama, za ka ga girgije yana tahowa, wani girgije yana tahowa. Manzon Allah ya ce a cikin giragizan nan akwai mazan giragizai, akwai matan giragizai. Maza da mata ne, akwai mazan su, akwai matan su. Shi namiji shi zai dinga bin mace. Za a ga wani girgijen yana yin wani gefe, wani kuma yana bin sa a baya. To mace ce take tafiya, namiji yake binta. Kamar da kace yanzu idan kana neman aure, kai zaka je gidan su yarinya ka tambayi izini, ka je hira, a baka sana'a ko a kawo ma gida. A ko ina namiji yake shi, masha Allah, ƙofa ne, sabis yake yi. Eh, namiji akwai ƙoƙarin yin sabis ai. To da haka idan girgije namiji na tafiya, zai je ya tarar da macen. Idan ya tarar da macen, shine Allah ya ba mu labari, thumma yaj'aluhu rukaman. Allah ya ce sai wani ya hau kan wani, sai su hauhawa akan juna. Wannan ce girgijen mace, wannan girgijen namiji, sai ya taho. In ya taho ya taho, sai zai hau kanta. Idan ya hau kanta, kawai zai shiga jikinta ne gaba ɗaya. In ya shiga jikinta, shi kwanan shi ya ƙare, sai ya mutu. Ita ma wannan macen sai ta mutu. Daga ta mutu shikenan sun koma, yanzu za su haihu. Haihuwar da za su yi shine sun samar da ruwan sama. Su mai ja'alhu rukaman. Allah ya ce daga nan fataral wadiqa, mijin ya mutu, matar ta mutu, shikenan sun canza sun koma ruwa, yanzu sun haihu kenan. Fataral wadiqa, Allah ya ce sai kaga ruwan sama ya khuruju min khilali, yana fitowa ta tsakanin uwa macen da namijin. Shi yasa kake ganin hadiri ya haɗu, daga an yi ruwan sama sai kaga hadirin ya washe, amfanin su ya ƙare, sun mutu gaba ɗaya. Wa yunazzilu minas sama'i fiha min jibal. Allah ya ce daga sama Allah yana saukar muku da wasu duwatsun kankara. Fiha min baradin, Allah ya sauka muku jibal, duwatsu na kankara. An gane ruwan sama da ake da kankara. Fa yusibu bihi man yasha. Allah ya ce sannan a ruwan saman nan ina saukar da shi ga wanda na ga dama ne. Shi yasa kika ji an ce a cikin gari an yi ruwa, a nan ba a yi ruwa ba. Sai ka ji an ce a Old Airport an yi ruwa, a nan ba a yi ruwa ba. A Ado an yi ruwa, a nan ba a yi ruwa ba. Allah ya ce wanda muka ga dama muke saukar masa da ruwan.
Wa yasrifu amman yasha, wanda Allah bai ga daman ya bashi ruwan ba, Allah sai ya kawar masa ruwan, sai dai kawai dan yi ruwa ya ji kanshin iska. Ya kadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Allah ya ce walƙiyar da ke sakkowa sanadiyar ruwan sama, Allah ya ce tana kirs ta tafiyar da idanuwan masu gani. Kaga yadda Allah yake ruwan sama fa. Shi yasa a can Allah ya ce auka sayyibin minas sama'i, ko kuma labarin ruwan sama ne mai sakkowa da yawan gaske. Da haka Allah sai yake cewa idan aka yi ruwan sama, walƙiyar nan idan ta sako, Allah ya ce walƙiyar nan za ta ɗan haska musu. Idan ta ɗan haska musu gaban su, mashaufihi, Allah ce sai su ɗan yi tafiya kaɗan a cikin ɗan wannan hasken da suka samu. A nan Abdullahi ɗan Abbas ya ce abin da yake nufi shine duk lokacin da wani abu na imani ya ɗan bayyana gare su, suka ga wannan abin yayi daidai da son zuciyarsu, to sai su sun da addinin sun nutsu da addinin musulunci. A nan idan aka sauko manzon Allah wani hukunci, wata aya, wata sura ta yi daidai da abin da ran munafukai yake so, a nan sai su ce sun yi imani da manzon Allah, sun nutsu, sun amince da wannan. Muna ganewa? Wanda idan suka bar gaban manzon Allah kuma sai su fara shakka, su ce wai ɗazu mu abin da muka yi imani da shi ɗin ma anya ma fa gaskiya ne? Mu muna ma fa kokwanto, muna shakka. To sai zamanto kaman kai ka ce walƙiya ce, lokacin da aka saka manzon Allah suka yi imani kaman sun haska da musulunci, daga sun bar gaban manzon Allah sun fara shakka, to sun koma cikin kafircin, sun koma cikin duhun kafirci. Abdullahi dan Abbas ya ce, ko kuma fassara ta biyu, duk lokacin da aka fita yaƙi musulmai suka samu ɗaukaka, suka yi nasara, kamar fita Badar, kamar Hunain, kamar ina ina, aka yi nasara kawai munafukai sai su ce a addinin musulunci akan gaskiya, tun daga shar an je yaƙi sun yi nasara. Amma daga lokacin da suka ga an yi nasara akan musulmai kamar a Uhudu, suka ga an kashe sabon manzo Allah da yawa, sai su ce kai, mu fa muna shakka, inda wannan addinin addinin Allah ne, bai kamata Allah ya bari ana kashe ayan addinin sa ba, gaskiya muna shakka kan wannan addinin. Muna ganewa? Kaga lokacin da suka ga an yi nasara to sai su ce sun musulunta, suna tare da musulmai. Daga sun ga an yi nasara akan musulmai sai su ce suna shakka, yaya idan dai addinin gaskiya ne Allah zai bari a yi nasara akan addinin sa. Shi yasa Allah ya ba mu labari cewa akwai mutanen da suke bautawa Allah a gefe ɗaya kawai.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Kaga a cikin suratul Hajj aya ta 11 kenan, Allah ya ce wa minan nas, daga cikin mutane akwai wadda man ya'budullaha ala harf, akwai wanda yake bautawa Allah gefe ɗaya. Shi kawai gefe ɗaya yake bauta Allah, kullun so yake ga yana addinin musulunci ana samun alkhairi, wadata, arziki, ƴaƴa, gona ta yi kyau. Shi kawai gefe ɗaya so yake yana ganin fari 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 fari. Fa ina asabahu khairun itma'anna bihi, idan alkhairi ya same shi sai ya nutsu da addinin musulunci. Wa ina asabahu sharrun, idan kuma sharri ya na'am, wa ina asabahu fitnatun, idan kuma fitina ta same su, in qalaba ala waji, sai ya juya da baya ce kai, addinin musuluncin nan gaskiya ban amince da shi ba, ga ina cikin addinin musulunci gona ta ta samu fari, dabbobi na sun mutu, ɗana ya mutu, tattalin arzikina ya lalace, gaskiya ban yarda da shi ba. Allah mai sarki yake cewa wannan mutumin da ya ridda ya bar addinin musulunci khasirar duniya wal akhirah. Allah ya ce yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan kuma shine asara mabayyaniya. Ka gaya min asarar da mutum zai yi ya rayu da manzon Allah a garin manzon Allah, ya zauna tare da manzon Allah, amma ya je lahira ya shiga wuta, waye kai wannan mutumin asara? Abdullahi dan Abbas ya sake cewa munafukai sukan zauna tare da manzon Allah suna magana ta gaskiya. A lokacin da suke gaban manzon Allah zaka ji suna magana ta gaskiya. An gane ai? Zaka suna magana ta gaskiya, amma yake ci a cikin zuciyarsu ba gaskiyar bace, sun karkata ne zuwa ga kafirci, suna dogewa ne akan munafunci da kafirci. Haka suke rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin malamai suka ce nan da Allah yake cewa idan haske ya haska mashaufihi, za su yi tafiya a cikin hasken, idan ya ɗauke sai su tsaya.
Wasu malamai suka ce ayar da muke ta karantawa ce kusan kwana 3 daga cikin suratul Hadid. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da zai ƙara tabbatar maka cewa ayar da muke kana cikin suratul Hadid ne, cewa inzuruna naqta bismin nurikum, ku dan tsaya mu dan dosa na hasken ku, ita Allah yake nufi a nan a cewa akan cewa ranar kiyama ne hasken su zai dan haskaka kaɗan, sai sun hau kan siradi Allah ya ɗauke. Malamai suka ce idan muka duba wasu ayoyin, Ubangiji ya gaya mana cewa duk wanda ba musulmi ba ne, ba mai imani cikakken imani ba, ranar tashin kiyama Allah zai ɗauki hasken sa. Wanda kadai zai yi dawwama da haske tun daga filin kiyama har aje a shiga aljanna, mumini mai cikakken imani kadai shine zai tsira da haskensa tun daga filin kiyama har shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar kiyama za a kawo rana kusa da kan mutum da bai wuce taƙin masakin kwalli ba, bai wuce tsawon ɗan yatsa haka ba, za a kawo rana kusa da kanmu. Ga ranar tana kusa da kanka, wanda idan da zaka daga ɗan yatsanka zaka taɓa ta, amma kuma ba ta da haske, hasken ta nan gaba ɗaya an ɗauke shi, duhu ne. In kaga kana ganin jikinka, kana ganin tafin hannunka, to haskenka na imani kadai shi yake taimaka maka. Idan baka da hasken imani, to kana cikin duhuwa. Haka zaka je ka hau kan siradi, haka zaka tsallake kan siradi wannan hasken naka, haka zaka shiga aljanna. Shi mumini yana da haskensa cikakke, amma munafiki fa yadda ya yaudari musulmai a nan, yake ganin ya yaudari Allah, Allah zai rama. Za a bar shi da haske a filin kiyama, har sai ya ji ya hau kan siradi, sai Allah ya ɗauke hasken nashi. Mumini shine kada yake tsira da haskensa gaba ɗaya a filin kiyama. Allah ka sa muna cikin masu tsira da hasken mu a ranar kiyama. Mu koma cikin suratul Hadid aya ta 12, yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum.
يوم ترى المؤمنون والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Bushrakumul yawma.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Khalidina fiha.
خالدين فيها أبدا.
Khalidina fiha dhalika huwal fawzul azim.
خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Kaga nan da yake mu'mine ba munafikai ba ne, sai Allah ya ce yawma taral mu'minina, ya Muhammad, a ranar kiyama zaka ga mu'mine maza, mata ma ba a ba su a baya ba. Allah ya ce wal mu'minati, da mu'minai mata, yas'a nuruhum, hasken su yana tafiya baina aidihim, a gaban su, gaban su hasken imani haskaka musu kan siradi, yana haska musu kan siradi, wa bi aimanihim, yana haska musu gefen su na dama da hagun su kada su fada. Idan suna da wannan hasken, suna zuwa bakin aljanna, mala'iku za su ce musu bushrakumul yawm, albishirinku a yau, ga wani gwaggwaban rabo, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za ku shiga aljanna wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, za ku dawwama a cikin aljanna babu ranan fita, zalika huwal fawzul azim. Allah ce wannan shine rabo mai girma da mutum yake nema ya samu, Allah ka ba mu. A cikin surat Tahrim aya ta 8, ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Asa rabbukum.
عسى ربكم أن يكفر عنكم ويدخل عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Yaquluna rabbana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah cikakken imani, tubu ila Allah, ku tuba ku koma ga Allah daga laifuka da kuke yi. A daina, a tuba, a nemi gafarar Allah. Idan za a tuba amma taubatan nasuha, tubar da babu kome zuwa ga laifin a cikinta. Shine Bahaushe yake cewa tubar zarar bunu. In aka zari bunu kenan, kamar misali ka ce tsintsiya, in aka zare tsintsiya ba za ta koma ta wajen kan nata ba.
Idan ka zare itacen hatsi, ba zai koma ta inda ka zare shi ba. Da haka yadda ka san ka zare ya fita kenan, haka ake so idan ka tuba daga laifi ya zama ka tuba ka daina har abada. Asa rabbukum, Ubangijinku ya so, an yukaffira ankum sayyi'atikum, ya kankare muku zunuban da kuka aikata a baya, ya goge muku. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya shigar da ku wasu gonakai, wasu lambuna wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin min tahtiha al-anhar yawma la yukhzillahu an-nabi. A ranar kiyama Allah madaukin sarki ba zai tozarta annabinsa ba. Wallazina amanu ma'a, duk wanda suka yi imani da annabi, Allah madaukin sarki ba zai tozarta su ba. Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana tafiya a gaba da su da kuma gefen su na dama. Yaquluna rabbana, zaka ji mu'mini a nan kiyama suna cewa ya Ubangijinmu, atmim lana nurana, Allah ka cika mana hasken mu, Allah ka cika mana hasken mu, waghfir lana, Allah zinuban da muka yi a duniya Ubangiji Allah ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kai ne mai iko ne bisa dukkan komai. Idan ka ga dama ka ce a kona mu gwargwadon laifin mu, idan ka ga dama ka ce ka yafe mana mu tafi aljanna, Allah ka yafe mana mu tafi aljanna. A Tabari a cikin Jami'ul Bayan juzi na 27 shafi na 223 inda yake fassara wannan ayat da ke cikin surat Tahrim, ya ɗauko magana daga Abdullahi dan Mas'ud cewa mutane za su tsallake siraɗi ne gwargwadon hasken su. In ka shiga aljanna to ka bi ta kan siraɗi ne, in ka wuce ta kan siraɗi to ka tsallake siraɗi ne gwargwadon hasken ka. Yace akwai wanda za su tsallake siraɗi hasken su zai yi girma a saman su kamar yadda ka san dutsen Uhudu. Hasken su ya ma yi musu yawa kawai ta sama ta gefe gabar da yamma kudu da arewa, hasken su ya yi nisa ya mamaye ko ina da ko ina. Haka za su wuce kan siraɗi su shiga aljanna. Allah ka sa mu ne. Ayi wuf lokaci ɗaya kawai. Eh malam, in akwai wanda yake gani zai tsaya kalle kalle can ya tsaya kalle kalle, mu dai fatan mu wuce. Eh, duk wani kalle kalle mu yi shi daga can benen aljanna. Dan Masud ya ce akwai wanda kuma zai wuce hasken sa yadda ka san itacen dabino. Tsayin hasken shi kamar tsayin itacen dabino. In ya daga kai zai na ganin ganan hasken nashi yayin da ya tsaya. Haka zai samu ya wuce. Sannan ya ce mafi ƙarancin mumini da zai shiga aljanna da haske shine wanda hasken shi kamar akan farcen sa yake kawai. In ya zo zai wuce ya shiga aljanna kamar dan kan farce kamar toci, sai ya haska ƙasa, yana ganin kan siraɗin, yana takawa, yana haskawa, yana takawa, yana haskawa, yana takawa, haka zai samu ya wuce. Yace akwai wanda shi kuma hasken nashi yana kawowa yana ɗauke kamar network, ya kawo ya ɗauke, ya kawo ya ɗauke, ya kawo ya ɗauke. Eh, saboda khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a, an dan kokkoda. Eh, akwai aikin kirki, akwai kuma jagwal jagwal a gefe. Da haka kamar wutan nefan Najeriya, barakallahu fi, wata ran akwai, wata ran babu. Da haka wata ran mutumin kirki, wata ran kuma dan iska. Eh, wata ran mutumin kirki, wata ran mutumin banza, haka dai yake rayuwa. Da haka lokacin da Allah ya dan juya gefen kirki kirkin sai tocilan ta kawo, lokacin da kuma zinuban ne suka dan zo sai ta ɗauke, haka zai dinga tsallakawa. Abdullahi dan Abbas ya ce idan ana cikin wannan yanayin, musulmai masu imani, masu cikakken ikhlasi, ayyukansu na ƙwarai suka fi yawa, idan suna tafiya suka ga wasu a bayansu wutar tana ɗaukewa tana kawowa, tana ɗaukewa tana kawowa, a lokacin za su yi birki su ce ya Allah, rabbana atmim lana nurana, ya Allah mu kan Allah ka cika mana hasken har mu kai ƙarshe, Allah ka sa har mu tsallaka da shi, Allah ka sa kare ɗauke. Za a dinga rabbana atmim lana nurana, rabbana atmim lana nurana waghfir lana, Allah zinuban da suke sa haske ɗauke, Allah ka sa namu, Allah ka sa ka gafarta mana, kar namu su sa su ɗauke, Allah ka sa namu ka su ɗauke. Manzo Allah kuma yana ƙarshen siraɗina Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Idan ka tsallako manzo Allah ci garin alkausara, ɗauka ka sha. Can annabi sai ya ce ya kubi hawo, sai wani ma ya hawo. Annabi na ce Allahumma sallim sallim, Allah kai ma kana dan haska tocinka. Manzo Allah yana ma addu'a, in ka tsallako sai a ce to tsaya, wani ma ya hawo. Manzo Allah yana tsiya bakin sa sai kowa ya tsallake sannan manzo Allah zai shiga aljanna. La ilaha illallah. Allah mun gode da ka ba mu wannan annabi. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 3117, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana juzi na fari shafi 274, Albani ya inganta shi a cikin As-Sahiha, hadisi na 1873. Abdullahi dan Abbas ya ce Yahudawa sun zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Abul Qasim, suka ce ya kai baban Qasim, Akhbirna ani ra'adi, ba mu labari wai ta ina ake samo wannan tsawar, ta ina take zuwa? Qala, manzo Allah ya ce kun ga wannan tsawar da kuke jin daram ɗin nan? Manzo Allah ya ce malakun minal mala'ika, wani mala'ika ne cikin mala'ikun Allah, muwakkalin bisihabi, kawai aikin shi Ubangiji ya bashi kula da giragizan da ke sama ne kawai, ga jimare da hadiri. Ma'ahu makhariqun min nar, manzo Allah ya ce a hannunsa akwai su karafuna na wuta, ya suku biha sihabu, da wannan karafuna yake koro giragizai maza, yake koro giragizai mata, haisu sha Allah, zuwa inda Ubangiji ya so ya je a zubar da ruwa. Wannan korasun da yake yi, faqalu ma hadha saut, suka ce ya manzala to karan da muke ji daram ɗin nan fa. Manzala sai ce zajirhu bisihab, wannan mala'ikan ne yake yin tsawa ma wa'annan giragizan, idza zajaruhu, idan ya ce ku tafi ku je gomari dadan ƙarshen kwalta ku zubar da ruwa, wannan magana da yake wa giragizan shine wannan daram da muke ji din. Ka kaddara tazarar da ke tsakanin nan zuwa saman da ake ruwan nan, in yanzu mala'ikan kai ya zuwa wannan tsawar mutuwa za ka yi. Mala'ika ne ƙwaya ɗaya fa yake wannan aikin, ka duba yadda yake rikita mu gaba ɗaya. Manzo Allah sai ya ce wannan mala'ikan shine yake yin wannan tsawon. Sai malamai suka ce sautin sa ma ana ce masa arra'adu, mala'ikan ma kuma ana ce mishi arra'adu. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' da Ahkamil Qur'an juzi na farko shafi 220 ya kama gaya daga Abdullahi dan Abbas, ya ce kunna ma Umar ibn Khattab fi safarin. Abdullahi dan Abbas ya ce wata rana muna tare da Sayyidina Umar dan Khattab a bulaguro bainal Madinati wa Sham, muna tafiya muna wani waje tsakanin garin Madina da ƙasar Syria. Wa ma'ana Ka'bul Ahbar, tare da mu akwai bayahudan nan Ka'bul Ahbar. Qala fa asabatna rihun aw asabatna ra'dun. Abdullahi dan Abbas ya ce sai aka samu iska ta mamaye mana inda muke, aka samu cida wa matsarun, aka samu ruwan sama mai tsanani, wa bardun, raba ta sako ta rufe mu gaba ɗaya, wa fariqan nas, mutane gaba ɗaya suka tsorata, ga walƙiya, ga raba, ga tsawa, gaba ɗaya ya mamaye mutane. Kawai qala Ka'ab al-Ahbar sai ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ya ga wannan walƙiyar ko ya ga wannan tsawar ko ya ga wannan cidar, sai ya ce subhana man yusabbihu ra'du bihamdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da tsawa yake tsarkake shi tare da yi masa godiya. Wannan tsawar da kake ji, wannan daram din, subhanallah alhamdulillah take yi. In ka ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da tsawa take tsarkake shi take masa godiya, wal mala'ikatu min khifatihi, mala'iku ma suna tsarkake Allah saboda tsananin tsoron shi da suke ji, sannan suna masa godiya. Ufiya mimma yakun min zalika sihab, duk abin da Allah ya turo na wannan gajimaran da wannan cidan da wannan ƙaran da wannan rabar, Allah zai amintar da shi daga wannan cidar da ake ji. Ai tana sakuwa ta kona bishiya, tana sakuwa ta rusa gida ba, to kai idan kai wannan addu'ar Allah zai tsare ka daga dukkan wannan cidar. Ka Abdullahi dan Abbas ya ce sai muka faɗi wannan, da muka wayi gari mutane suka tara wajen Sayyidina Umar, sai muka ce ya amirul mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, ai jiya tsoratar da kuka yi mu Allah ya tsare mu, baka yi mu bai wannan tsoratar ba. Sayyidina Umar sai ya ce me ya faru ba ku tsorata ba? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce ai ga abin da Ka'abul Ahbar ya gaya mana. Umar dan Khattab ya ce ai da tun jiyan da wannan tsawar da cire ta fara da kun faɗa mana, ai mu ma da min aminta daga wannan tsoratar da muka yi a cikin duhuwar dare na wannan cidan da wannan walƙiyar da wannan gajimaran. Da haka duk lokacin da kaji ana cida, ka ce subhana man yusabbihu ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati, Allah zai amintar da kai daga dukkan abin tsoro da ke cikin wannan cidar. Allah ka amintar da mu. Sannan idan aka ce as-sa'iqa, Allah ya ce as-sawa'iq, sannan da kuma tsawa. Allah ya kira ar-ra'du tsawa, as-sawa'iq shi ma tsawa ne. Abdullahi dan Abbas ya ce idza ishtadda ghadabu ra'adu, idan aka samu shi mala'ikan da ke tura ruwan saman nan yake musu tsawa, idan har yana tura gajimare yana kora su, idan fusata shi ta ƙaru, ya fusata sosai, ya fusata sosai, kawai sai ya buɗe baki. Shi mala'ikan idan ya buɗe baki zai yi magana ma wa'annan gajimaran, idan yana so musu tsawa, ai akwai cin da zaka na ji da ƙanana ƙanana yi can dirim daram ko.
Ko? Wannan mala'ikan bai buɗe baki sosai ba ne. Idan ya fusata ya fusata, yana wa gajimare magana su sauri. Allah ya bashi oda nan da 5 da minti 38 da sakan 54 ana so ruwa ya sauka a all airport. Idan ya ga gajiman ba sa sauƙi, buɗe bakin da zai yi ya musu tsawa, zaka ji ƙara ya sako tare da walƙiya. To wannan walƙiyar wuta ce take fita a bakin mala'ika, shine muke ganin walƙiya. Duk wanda engineering ana electrical ya sa abin da ake cewa wannan high electric current ne. Shi yasa kuke gani a saman gida ana sa wani abu kaman cross, ana yin wani abu chimney, yana ɗauko current ne saukar da shi ƙasa, sai a sa a cikin gawayi. In ba haka ba zai iya sa gobara. Inda za a iya tapping ɗin wannan walƙiyar, da ta ishi walƙiya ta ishi ta bawa Najeriya wuta na tsawon shekaru, dan high electric voltage ne a wajen. Da haka wuta ce take sakuwa, mala'ika ne ya buɗe baki kawai wuta sai ta fito, shine wannan walƙiyar da muke gani. Wani lokaci da aka yi walƙiyar sai ka kare da kallo gaba ɗaya, ai daga baya kake kallo, mala'ika ne buɗe bakin sa kawai wuta ta fito. Ka kaddara a ce idan Ubangiji ne zai ma magana, ta ina kai suka tsaya ka saurari maganar Allah? Za mu zo kan wata magana yanzu. Idan Ubangiji yakan kawo saiha, yakan kawo ƙara idan yana so ya azabtar da mutane. Allah yakan sa mala'ika ya yi wannan cidar idan Allah na so ya azabtar da mutane, ƙaran nan kaɗai ta ishi mutane azaba. Shi yasa Ubangiji cikin suratul Fussilat ayat 17
أما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Kaga Allah ya ce amma samudu, kaga samudawa, fahadainahum, Allah ya ce mun nuna musu hanyar shari'a, fastahabbul ama, sai suka zabi makafintaka, alal huda, akan su karɓi shari'a, sai suka zabi kafirci. Fa akhadathum sa'iqatul azabil hun, Allah ya ce sai tsawa, tsawa shine as-sawa'i, tsawa ta azabar wulakanci sai ta kama su, bima kanu yaksibun. Allah ce saboda abin da suka ce suna aikatawa na laifuffuka ma Allah, Allah ce sai muka halakar da su. Idan Ubangiji na so ya halakar da bayi, wannan tsawar da muke ji kadai za ta sa Ubangiji ya kashe mutane duka. Allah madaukin sarki akwai tsawar da zai yi mutuwa za a yi. Allah zai sa a yi tsawa, mutane gaba ɗaya ƙaran tsawar zai kashe mutanen duniya duka a lokacin kiyama. Suratul Zumar aya 68.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Fasa'ika. Tsirin wannan tsawar za a yi a tashi kiyama. Ba magana a tsaya mala'ikan mutuwa ya zo ya kashe Malam Inuwa, ya kashe ni, ya kashe Mustafa, ya kashe Musa, a babu wannan ɗaya ɗaya ɗin. Kawai idan Ubangiji aka tashi kiyama zai sa mala'ika mai busa ya ɗauki ƙaho ya yi wata tsawa, tsawar za ta sa kowa ya flat ya mutu. Allah ya ce wa nufika fi sur, za mu sa ayi busa a cikin ƙaho, fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard, duk wanda suke cikin sammai mala'iku da wanda suke doran ƙasa, Allah ya ce gaba ɗaya za su mutu. Lokaci ɗaya kowa zai mutu. Thumma nufika fihi ukhra illa man sha Allah, sai wanda kare Allah ya ga dama shine ba zai mutu. Malamai sai saɓani game da waye da yake ba ayan miki ba, sai ba za mu kawo sabanin ba. Thumma nufika fihi ukhra, Allah ya ce za mu sa sake yin wata busan daban, fa idahum qiyamun yanzurun, a take kuma kowa ran shi zai dawo jikin shi ya tashi, za a fara hisabi. Allah madaukin sarki tsawa kadai aka yi, Annabi Musa ya faɗi su ma lokacin da ya ce na so ya ga Allah cikin suratul Araf aya ta 143.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Shin zai yi ga Allah?
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
To kaka za a yi. To.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا جعله دكا وخر موسى صعقا.
Jayyid.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allahu akbar. Allah ya ce walamma ja'a Musa li miqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo miqatin mu inda za su yi magana shi da Allah. Allah ya ba Annabi Musa Kwana 30 ya azumi. Dan Annabi Musa bakin shi yayi wari irin da bakin mai zai ke warin nan. Eh, dan Allah madaukakin sarki yana jin daɗin wannan warin bakin sama da ƙanshin almiski. Annabi Musa sai ya ji bakin shi yayi wari da yawa, sai ya ashwaki, da ya ashwaki, yana ashwaki, Allah ya ce an ƙara kwana 10 warin nan sai ya dawo. To lokacin da Annabi Musa ya gama, ya je ganawa da Allah, wa kallamahu rabbuhu. Suka fara magana da Allah, qala rabbi arini, ya ce ya Allah ina so ka nuna min, anzur ilaik, ina so in ganka ya Allah. Qala, Allah sai ce a'a, lan tarani, ba zai yi a ganni ba a duniya, ba wanda ya sai ganni. Walakin sai dai unzur ila aljabali, bari in baka misali, ka kalli wannan dutsen tsor din, fa in istaqarra makanahu, idan ya tsaya inda yake, fa sawfa tarani, zai yi ka ganni. Ai dai ka san dutsi ya fi jikin Annabi Musa ƙarfi ai. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokan da ubangijinsa ya kwaranye ma dutse, Allah ya sako ma dutsen, ja'alahu dakkan, dutsen gaba ɗaya ya koma niƙaƙƙe yadda ka san garin fulawa. Annabi Musa wannan abin da ya gani na bala'i a gabansa, wa kharra Musa sa'iqan, Annabi Musa ya faɗi saboda ƙara, ya suma flat. Falamma afaqa, can da ya farfado, qala subhanak, ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tubutu ilaika, na tuba zuwa gare ka, wa ana awwal mu'minin, a cikin banu Isra'ilawa Allah ne farkon mu'mina, yadda ba zai yi a duniya a ganka ba. To wani irin abu ne zai iya ɗaukan zatin Allah da zai harka ga Allah din? Ai babu shi, babu shi. Allah madaukin sarki sai ya ce wallahu muhit, Allah ya kewaye su. Kewaye da muka faɗa shine Allah ya kewaye su da ilimin sa. Allah ya kewaye su da ilimin sa, ba da zatin sa Allah ya zo ya haka ya haka ba, a'a, Allah ya kewaye su da ilimin sa. Idan kana so ka gane da ilimin sa ya kewaye su ba da zatin shi ba shi Allah, mu je cikin suratul Talaq aya ta 12. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati min al-ardi mithlahunna.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن
Zalul amru.
لتعلموا أن الله لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allah ya ce Allahu, Allah shine wadda allazi khalaqa sab'a samawat, shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa minal ardi mithlahunna, hakan nan kasai ma kwatankwacin adadin sammai su ma guda bakwai. Yatanazzalu al'amru bainahunna, Allah shine yake sauka da al'amari umarninsa tsakankanin sammai ne yake saukar da umarninsa. Li ta'lamu, Allah yana saukar da umarni tsakanin sammai da kasai dan kusancewa annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai, wa annallaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah ya kewaye komai da iliminsa. Da aka kewaye da Allah ya wa munafikai, ya kewaye su ne da iliminsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.